بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin wata Ramadan shekara 1442 hijirar manzon da 43 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya, a nan masallacin Lamdo Malabo a cikin garin Yola. Yau insha Allah za mu yi majalisi na 12 nake tamani, haka ne ko? 13? Eh, jiya mun yi karatu ko? Ok, yau Jimeta ne ba mu yi karatu ba haka. Yau na 13 insha Allah za mu yi majalisi na 13. Ko muna ƙarshen suratu Safati. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 148, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 149, inda Ubangiji ta lake cewa fastaftihim ali rabbikal banat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Ubangiji ta'ala ce fastaftihim, ka tambayi kafurai masu cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana da ɗa, waɗanda suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne. Shi ne Allah ta'ala ce fastaftihim, ka tambaye su, alirabbikal banatu, yanzu a ce Allah shi yake da ‘ya'ya mata, walakumul banun, ko kuna da ‘ya'ya maza. Domin mushrikai ba su yadda da ‘ya'ya mata ba, su sun fi son ‘ya'ya maza akan ‘ya'ya mata, kuma har ma sukan kashe ‘ya'ya mata idan Allah ta'ala ya ba su ko su walaƙanta su. Wato dai suna ƙyaman ‘ya'ya mata, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari, wa iza bushira aduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Ubangiji ta'ala ya ce idan aka yi wa ɗayansu albishir da ya mace, to fiskansa baƙi take, sai turnike fiska, don sai ɓaci, yana ta yin fushi, yana ta ɓuya, kuma kar a gan shi a ce a sai jiya an haifa maka ya mace, shi abin kunya ne a wajensa. To sai dinga tunanin yarinyar da aka haifa masa ya je tona rami ya binne ta ko ya riƙe ta a bisa walaƙanci ya dinga walaƙanta ta. To su haka suke, ba sa son ‘ya'ya mata kwata-kwata. To amma sai suka ce wai Allah kuma yana da ‘ya'ya, ‘ya'yan ma mata. Ubangiji ta'ala lam yalid wa lam yulad. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba, ba haife shi ba. Bai da uba kuma bai da ɗa. Ubangiji ta'ala shine mahalicci gaba ɗaya, bai da farko bai da ƙarshe. Saboda haka danganta wa Allah ta'ala ɗa ma zagi ne, kaman ka zagi Allah ne. Ubangiji subhanahu wataala bai haifa ba, ba haife shi ba. To bayan sun danganta masa ɗan ma sai suka ce shi ‘ya'ya mata yake da shi, so kuma ‘ya'ya maza suke da shi. Kenan sun fi Allah gata kenan. To shine Ubangiji ta'ala ya ce ka tambaye su. Tambaya ce na ta'ajjubi ko na inkari. Ali rabbikal banat, yanzu a ce Ubangijinka shine yake haifuwan ‘ya'ya mata, wa lahumul banun, su kuma ya ba su ‘ya'ya maza. Yanzu wannan yayi ko a hankalce ma, tunda Allah ne mai ba da haifuwan. In har Allah zai mallaki ‘ya'ya, ai sai ya mallaki ‘ya'ya maza wanda za su zama annabawa, wanda za su zama guraza, Jarumai. To Ubangiji ta'ala bai da ɗa, ko ɗa namiji ko ɗa na mace, Allah bai da shi. Sai Allah ta'ala ce am khalaqnal mala'ikata inathan, ko lokaci ko mun halicci mala'ikun nan mata ne, wa hum shahidun, a lokacin suna nan suna gani muka halicci mala'iku suka zama ‘ya'ya mata ɗin. To a nan Ubangiji ta'ala yana ƙalubalantansu ne, suna nan ne lokacin da aka halicci mala'ikun har suka ga cewa mata ne mala'iku kuma ‘ya'yan Allah ne. Abu na farko sun danganta wa Allah ɗa, wannan zagin Allah ne. Na biyu kuma sun ce ‘ya'ya mata Allah yake da su, kuma alhalin su ba sa son ‘ya'ya mata. Suna dangantawa Allah ‘ya'ya mata alhalin su ba sa so. Kamar yadda Allah ta faɗa a cikin suratul Najm, alakumuz zakaru wa lahul unsa tilka idan qismatun biza. Ko kun zaɓi ‘ya'ya maza kun ce Allah kuma ‘ya'yansa mata ne. Allah ta ce wannan ai rabo ne na zalunci. Akwai zalunci a cikin rabon, abin da baka so kuma sai ka dangantawa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan na biyu, mala'iku da kuka ce mata ne, kuna nan ne Allah ya halicci mala'iku? Lokacin da ya halicce su matan kuna nan kun gani? Wa taɓa ganin mala'ikan ma ballantana da zai gane namiji ne ko mace? Mala'iku ba a ce musu maza, ba a ce musu mata, su ba sa haifuwa ma kwata-kwata, bare a ce ga namiji ga mace. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa wata suran, wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadu rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Sun mai da mala'iku waɗanda Allah ta'ala ya halicce su a matsayin su bayin Allah, sai suka mai da su suka ce mata ne, suka sanya su mata, suka ce ai ‘ya'ya ne mata kuma ‘ya'yan Allah ne. Shine Allah ta'ala ya ce suna nan ne Allah ya halicce su, sun ga lokacin da aka halicce su, wa taɓa ganin mala'ikan ma a ciki? Allah ta'ala ya ce za a rubuta wannan kalma da suke faɗan, kalmomi da suke faɗan nan za a rubuta su cewa Allah yana da ‘ya'ya mata, mala'iku mata ne. Ubangiji ta'ala sai ya tambaye su, sannan kuma za a tambaye su akan wannan, a rubuta kuma a tambaye su, domin kalma ce ta kafurci, kalma ce ta walaƙanci, kalma ce ta shirka. Shi yasa duk wanda ya ce mala'iku ‘ya'ya mata ne ko bai danganta wa Allah ‘ya'yan ba, to ya kafurta, ya fita daga musulunci. Ba za ka mala'iku ba a ce musu ba mata ba ne. Malai suka ce in ka ce kuma maza ne ka zama fasiki, domin mala'iku la yusafuna bizukura wala bil unusa, ba a siffanta su cewa su mazaje ne ko kuma mata ne, halitta ne na Ubangiji ta'ala, ba sa haihuwa. Kawai Allah ta'ala yana cewa kun ne ku kasance, kawai sai su kasance. Sojoji ne na Ubangiji subhanahu wataala. Ta za ka ce mata ne? Ko a nan duniya aka yi sojoji mata, za ka ji tsoron su ne? Ballantana Allah ta'ala sojojin sai mai da su mata, to sun fi ƙarfin mazan ma, mala'iku ne, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. To ba a siffanta su a ce maza ne ko mata ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna nan ne Allah ya halicci mala'ikun, sun ga cewa mata ne ya halitta, kaga ba sa nan kenan, ƙarya ne. Shi yasa Allah ta'ala ce ala, ku saurara ku ji, innahum min ifkihim la yaqulun, innahum la yaquluna, su suna faɗan cewa Allah ta'ala yana da ‘ya'ya matan nan min ifkihim, daga ƙirƙiren ƙaryansu ne, ƙarya suke yi. Su suka ƙirƙiri maganan nan suka faɗe ta, amma Ubangiji ta'ala bai saukar da hujja akan wannan ba. Ala, ku saurara ku ji, innahum haƙiƙa su la yaquluna, suna cewa waladallahu, Allah ya haifi ‘ya'ya min ifkihin, daga ƙirƙiren ƙaryansu, amma ba Allah ne ya faɗa ba ko ba su da hujja akai. Ƙaryan guda biyu, cewa Allah yana da ‘ya'ya kuma ‘ya'yan ma mata, kuma mala'iku mata ne ‘ya'yan Allah. Shi yasa Allah ta ce wa innahum lakazibun, tabbas su maƙaryata ne, su maƙaryata ne, ba su da hujja akan wannan. So suna son su zagi Allah. Ya zo a hadisi kudusi, Ubangiji ta ya ce dan adam yana zagi na, bai kamata ya zage ni ba. Dan adam yana ƙaryata ni, bai kamata ya ƙaryata ni ba. Yace amma zagi na da yake cewa ina da ɗa, wannan zagi ne. Ka ce Allah yana da ɗa ko yana da mata, ka kaskantar da shi. Duk gaba ɗaya mutanen duniya bayinsa ne, zai sarrafa su yadda yake so, ta yaya zai zama yana da ɗa? Yace amma ƙaryata ni da yake cewa ba zan mai da shi ba bayan na kashe shi, ba zan sake dawo da halittansa ba.
To mushrikai da suke danganta Allah ‘ya'ya maƙaryata ne, kamar yadda Yahuda da suke cewa Uzairu ɗan Allah ne, su ma maƙaryata ne, Uzairu ba ɗan Allah ba ne. Nasara da suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, su ma maƙaryata ne. Allah ta ce asdafal banati alal bani.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Ubangiji ta ce asdafal banati, yanzu ya zaɓi ‘ya'ya mata alal banin akan maza. Shi yake halittar nan gaba ɗaya, amma ‘ya'yansa kuma sai ya zaɓi ‘ya'ya mata zalla yake da su, in ma zai riƙe ɗan ya fifita su akan maza, ko kuma ya dinga baku ‘ya'ya maza wanda a cikinsu ake yin annabawa da shugabanni. Kaga bai zai taɓa yiwa ba. In har Allah zai riƙi ɗa, to ko da namiji zai riƙa, amma ba zai riƙi ya mace a matsayin ‘ya ba. Tunda su ma larabawan ba sa son ‘ya'ya mata, tare da cewa ba matsala ba ne ‘ya'ya matan a wajen mutum. Allah ta'ala ya ƙaddara namiji da mace a duniya, ‘ya'yan annabi Adam. Idan aka ce mazan zalla za a haifa, za a dinga haifuwa ba ‘ya'ya matan, ta ya za a yi a rayu? Rayuwan ba za ta yi ba, ba mai yin aure kenan. Nan gaba za a dawo ba a haifuwa ma gaba ɗaya kenan, tunda namiji ba a haifuwa. Ba magidanta kenan, babu gida kwata-kwata, gida lalace, ba mai maka hidima. Allah ta'ala ya tsara rayuwar namiji da mace, kowa da irin aikinsa. Namiji yana irin ayyukansa, mata suna irin ayyukansu, da haka ne rayuwar take tafiya a siti. To don haka ce maza zalla za a bawa kowa, to ina za a samu matan da su wa'innan mazan za su aura? Ina za a samu matan da za su yi aiki irin na mata? Ba za a samu ba. To kafirai su suka ɗauki cewa haihuwan 'ya'ya mata matsala ne, amma ba matsala ba ne, albarka ne ma. Ubangiji ta ce ta yaya za a ce shi ya zaɓi 'ya'yansa duk su zama mata akan 'ya'ya maza, alhalin ku kuna fifita 'ya'ya maza akan mata? Ubangiji ta ce malakum kaifa takumun, malakum me yake damun ku ne, kaifa takumun, ya kuke irin wannan hukunci? Ya kuke irin wannan hukuncin? Ku ce Allah yana da 'ya'ya mata, mala'iku mata ne. Kaga wani abu ne kawai a kwakwalwansu ya zo musu suke faɗansa. Wannan duk shine lalata harkan aƙida da addini. Duk lokacin da aka shigar da hankali a cikin aƙida aka bar nassin alƙur'ani da hadisan manzala sa sama, to ɓata za a yi. Saboda haka hankalinsu ne ba su, ai mala'ikun ne ya kamata a ce su zama mata kuma su zama 'ya'yan Allah. Ubangiji ta ce afala tadhakkarun, ba za ku wa'azantu ba, ba za ku hankalta ba ku gane cewa shirme kuke yi. Am lakum sultanun mubin, ko kuna da hujja ce mabayyaniya akan cewa mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne? Kuna da dalili daga sama? Akwai wahayin da Allah ta'ala ya saukar? Akwai littafi akan wannan? Akwai hujja da Ubangiji ta'ala ya saukar da ita daga sama cewa mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne? Ba su da wannan dalili. Sai Allah ta ce fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin, ku zo da littafin da ya bayyanar da hujjoji na cewa mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne, in kuntum sadiqin, idan kun kasance masu gaskiya, inda gaske kuke yi. Wannan ƙa'ida ce, duk wanda ya da'awan abu sai a ce to ya kawo hujja inda gaske yake yi. Ubangiji ta'ala da Yahuda suka yi da'awan cewa su kaɗai za su shiga aljanna, Nasara ma suka ce su ne kawai masu shiga aljanna, musulmi ba za su shiga ba. Yahudu suka ce musulmi ba su shiga aljanna ba, Nasara ba za su shiga aljanna ba, su kaɗai ne. Nasara suka ce su kaɗai ne za su shiga aljanna, Yahuda ba za su shiga ba, musulmi ba za su shiga ba. Allah ta'ala ce to ku kawo dalilin ku. Wa qalat al-yahud wan nasara wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, inji Yahudu, ba mai shiga aljanna sai ba nasara, inji nasara. Allah ta'ala ya ce tilka amaniyuhum, wannan burin su kenan, burin su kar musulmi ya shiga aljanna, su kaɗai su shiga. Sai Allah ta ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku kawo dalilan ku inda gaske kuke, ku ne masu shiga aljanna, musulmi ba za su shiga ba, ba hujja. To shine a nan ma aka ce fatu bi kitabikum in kuntum sadiqin, ku kawo hujja daga littafin da Allah ta'ala ya saukar cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne, ba su da wannan dalili.
Ba su da dalili. Allah ta'ala yana koya mana yadda ake muƙabala, yadda ake munazara, yadda ake tsaida mutumin da bai da dalili. In kana da hujja, kana faɗan magana zaka kawo dalili, ko kuma da an ƙalubalance ka zaka kawo dalili. Amma in baka da dalili, to duk abin da kake faɗa ba ilimi ba ne. Wadda awi lam taqum alaiha bayyinatun abna'uha adiya'u. Duk da wanda ba ta da hujja, ƴaƴanta ƴaƴan shegu ne, ba su da uba. Saboda ka baka da wani makama. Duk abin da zaka faɗa, ka faɗa da dalili. Allah ta'ala ya kore wa kansa ɗa, ya riga ce lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba. Walaysa bi mauludin walaysa bi walidin walaysa lahu shibhum ta'ala al-mumaddahu. Ubangiji ta'ala bai da abun haifu, bai haifu ba kuma ba haife shi ba, bai da ɗa, bai da baba, bai da ma wanda ya kama da shi, bai da abokin tarayya. Allah ta'ala ya ɗaukaka ga barin wannan. To kuma ka zo ka ce yana da ‘ya'ya, to me hujjanka? Ubangiji ta'ala ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين.
Ubangiji ta'ala ce wa ja'alu, mushrikai kafurai suka sanya bainahu tsakanin Allah wa bainal jinnati da tsakanin mala'iku nasaban dangantaka, suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Walaƙad alimatil jinnatu, haƙiƙa mala'iku sun san innahum, tabbas masu faɗan wannan maganan cewa Allah yana da ɗa, mala'iku mata ne ‘ya'yan Allah, la muhdaruna, za a sa su a cikin wutar jahannama, za a halarto da su wutar jahannama. Haka wasu malamai suka fassara wannan ayan yadda na fassara ta nan. Aljinnatu ana nufin mala'iku. Suka ce an ambace su mala'iku saboda ba a ganin su, lishtinanihim, saboda ba a ganin su. Don aljinnu an ambaci mala'iku aljinnu saboda ba a ganin su ne. Shi yasa ɗan tayi ake ce masa janin, ɗan da ke cikin cikin mahaifiyarsa ba haife shi ba, saboda ba a ganin sa, ba a ganin sa. Suka yi to mala'iku ma ba a ganin su, shi yasa aka ce musu aljinna, ba aljani ake nufi ba, mala'iku. Suka ce yadda maganan ta koro duk bayani ake akan mala'iku, mala'iku. So da aka waja'alu bainal jinnati bainahu wa bainal jinnati nasaba. So da aka aljinnatu ana nufin mala'iku, boyayyun halittu, mala'iku. Suka sanya tsakanin Allah da mala'iku, suka cewa akwai dangantaka. Allah shine baban mala'iku kenan, mala'iku kuma ƴaƴan Allah ne. Shine Allah ce walaqad alimatil jinnatu, su mala'ikun ai sun sani, innahum, masu faɗan wannan magana, masu ƙarya suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, la muhdaruna, abun halartarwa ne a cikin wutar jahannama. Wasu malayan kuwa suka ce aljanin ake nufi da aljinna ɗin. Wa ja'alu, sun sanya bainahu tsakanin Allah wa bainal jinnati da aljani nasaban dangantaka. Suka ce wai ai Allah ya auri aljani ne sai ya haifi mala'iku. Wai mala'iku ‘ya'yan Allah ne. Aka ce to ya aka ya same su? Sai suka ce ya auri aljana, aljani yake aura. Subhanallah, in ba kafuri ba zai faɗi wannan magana. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ko dan adam bai zai auri aljani ba. Suka ce Allah ya auri aljani ne sai ya haifi mala'iku da su. To Allah ta'ala ya ɗaukaka gabarin wannan. Saboda haka shine ma'ana sun san dangantaka tsakanin Ubangiji ta'ala da aljani. Shine ma'ana aljani sun haifa wa Allah mala'iku mata. Aljani kenan, Allah ya auri aljani sun zama matansa. Walaƙad alimatil jinnatu, sai suka ce haƙiƙa aljanin su kansu sun sani, kafirin aljani shaidanu, innahum lamuhdaruna, tabbas za a halarto da su cikin wutan jahannama. Wannan ɗaya fassara kenan. Kenan aljani sun san cewa su ma 'yan wuta ne tunda ba su yi imani ba. Ta yaya za su zama matan Allah? Ta yaya zama iyayen mala'iku? Mala'ikun da ba ɗan wuta ko kwaɗaya a cikinsu, dukkaninsu yan aljanna ne. Don la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Ba sa saba Allah abin da ya umurce su, suna aiwatar da abin da Allah ta'ala ya ce su yi. Ala ayyi halin mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, kuma duk masu faɗa wannan magana tabbas za su tafi wutar jahannama. Sai Allah ta'ala ce subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Ubangiji amma ya sifun da abin daga siffanta shi da suke yi. Wannan siffan ta yi muni, a ce Allah yana da 'ya'ya.
Kuma ‘ya'yan mala'iku, mala'ikun mata, ko a ce Allah ya auri aljani, aljanu mata sun haifa masa mala'iku ‘ya'ya mata. Subhanallahi, tsarki Allah, tsarki ya tabbatar ma Allah, ba zai taɓa siffantuwa da wannan ma. Allah ya tsarkaka amma ya sifuna daga abin da suke siffanta shi irin wannan. Wannan magana ne na kafirci, magana ne na shirka, magana ne na mushrikai, magana ne na wa'inda ba su san Allah subhanahu wataala ba su san girman sa ba. Allah dukkanin halittar nan da kake gani shi ya halicce su, bayinsa ne, shi yake sarrafa su yadda yake so. So da ka bayi da mata, bayi da ɗa. Ai buƙata ne take sa mutum ya nemi mata da ya. Allah ba bukatan komai wajen kowa. Tawaya ne yake sa a ce mutum ya buƙaci ‘ya'ya. Don yanzu a yau a ce baka da ɗa, to baka gama cika ba kenan, abin tausayi ne kai a duniya. Amma a ce kana da ‘ya'ya, to ka samu ainihin ƙarfi, kamala ce a wurinka. To saboda kai, saboda rauninka ne kana buƙatan ‘ya'yan su taimake ka, ko su zame maka ado, ko su taimake ka a rayuwanka. To Allah ba buƙatan taimako wajen kowa, Allah kamili ne, shi yasa bai da ɗa. Buƙata ne yake sa ka yi aure. In baka da mata sai a dinga ganin ka kamar rabi, baka cika ba tukunna, sai ka aure ka zama cikakke. To Allah ta'ala kamili ne, ba buƙatan mace, ba buƙatan komai wajen kowa, mai cikan mulki ne. Ubangiji ta ce illa ibadallahi al-mukhlasin. Wannan istisna'i ne munqadi. Illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai fa bayin Allah kam al-mukhlasina, waɗanda Allah ya tace su, mumine na gari, su kan ba sa siffanta Allah da cewa yana da ɗa, ba sa siffanta Allah da cewa mala'iku ‘ya'yansa ne, ba sa danganta Allah irin waɗannan abubuwa na shirme na ƙazanta. Sannan kuma bayin Allah mumine na gari su kan ba za su shiga wutar jahannama ba, kamar yadda kangararrun aljani za su shiga wutar jahannama, ko masu siffantawa Allah ‘ya'ya mata za su shiga wutar jahannama. Bayin Allah na gari ba za su shiga wuta ba, su kan aljanna za su tafi. Sai Ubangiji ta ce fa innakum wa ma ta'budun.
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
Ubangiji ta'ala ya ce fa innakum, haƙiƙa ku mushrikai, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bautawa ɗin gaba ɗaya gumakanku, ma antum alaihi bifatinin, ba za ku iya fitinar da mutum ɗaya ku sa shi ya kama bautan gunki ba, sai dai wanda Allah ta'ala ya ƙaddara dama zai halaka. Fa innakum, haƙiƙa ku masu bautan gunki, wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta gumakan, da za ku haɗa kai gaba ɗaya, ma antum alaihi bifatin, ma antum bifatina, ku ba masu fitinar da ahadan wani mutum ba ne alaihi akan bautan gunki, sai dai idan ya nemi batan Allah ta'ala ya kaddara masa batan. Za ga wani duk yanda aka nemi a ɓad da shi ba za a iya ba, Allah ya riga ba shi kariya. Bayan Allah na gari sun gagari shaidan, ballantana mushrikai da masu bautan gunki ko gumaka sun gagari shaidan. Akwai matsayin da zaka kai shaidan bai isa ya shagaltar da kai ba, ka riga ka yaƙe shi, ka gama, ka ci lagonsa, ka tsoron ka ma yake ji, yayi yayi ya ga ba mashiga, ya buga ya buga ina, ka tokare shi da tsoron Allah da imani da ibada da fatali da shi da tutture shi, duk abin da ya faɗa ka ce ƙarya yake baka isa ba. Shikenan ka yaƙe shi, ka ci galba, ka ci logonsa, ka ci galba a kansa. Bai ma isa ma ya ce ka yi kaza ba, bai zai iya ba, don ya san ko ya umurce ka ba za ka bi ba, don ka riga ka samu imani kafiffe da tsoron Allah. Akwai mutumin da ko an ce aljani ya zo ya shige shi, shaiɗanin aljani, ka zo ka je ka shiga wani, don Allah ka shiga jikinsa, ko nawa za a bashi bai isa ya matso kusa da wannan mutumin ba. Ya riga fi ƙarfinsa kawai, saboda kariya daga wajen Ubangiji subhanahu wataala, saboda tsoron Allahnsa aljani ma tsoronsa suke yi, ba za su shige shi ba, ko an ce su shiga, ko me za a musu. To.
To akwai wanda suka fi ƙarfin shaiɗan, suka fi ƙarfin aljani. To ina ga wani mushriki mai bautan gunki a ce zai iya ɓadda su, ko wani gumaka da ba sa magana, ba su san ma me ake yi ba. To shine Allah ta'ala ya ce da ku da gumakan naku da kuke bauta ɗin ba ku isa ku fitinar da wani ba ya ɓata ya je ya kama bautan gunki, sai dai wanda dama can ɓacece ne. Amma in bayin Allah na gari ba ku isa ku fitinar da su ba. Shi yasa wani duk yanda aka lalace shi kuma yana nan akan imaninsa, duk yanda jama'a suka lalace. Shi yasa zo hadisi, duk wanda ya ce halakan nasu, duk mutane sun halaka, fa huwa ahlakuhum, shi ya fi su halaka. In ka ce duk mutane batattu ne ba na Allah, to kai ka fi su bata. Don na Allah ba ya karewa, na Allah ba ya karewa. Duk yanda aka lalace akwai bayin Allah na gari. In kuma ka ce kowa bacecce ne, to kai ka fi su bata ma, tunda baka gano cewa akwai nagarin ba, baka san ma me shiryan ba tukun, baka san me shiryan ba. Shi yasa ka gane wani bawan Allah ba ne, wani bawan Allah ba ne. Kai duk mutane sai suka zama maka iri ɗaya kawai, to saboda baceccen ne kai ma. So ba su isa su fitinar da mutum ba. Duk shaiɗanun mutane, shaiɗanun aljani, akwai wanda wallahi ba su isa su fitinar da shi su kau da shi daga kan shirya ba ko daga imaninsa ba. Ubangiji ta lace illa man huwa salil jahim. In kaga sun ɓadda mutum, dama mai shiga wutar jahannama ne, sai wanda dama dan wuta ne kawai zai shige ta. In ba su ɓadda shi ba ma, da kafansa ma zai je ya shiga, shi neman ɓatan ma yake yi. To wannan kan da an ɗan taya kaɗan sai sallama kawai, shikenan sai faɗa cikin azabar Allah. Ubangiji ta ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wannan kuma maganar mala'iku ne, mala'iku ne suke faɗa. Ko mala'ika Jibril ne yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma minna, babu wani daga cikin mu, illa lahu maqamun ma'lum, face yana da wani matsayi sananne. Wato wannan raddi ne ga masu cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne suke bauta musu kuma, don ɓarnan fa ta kai huɗu. Farko da suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, kaga sun ce Allah yana haifuwa, Allah yana da ‘ya'ya. Sannan ɓarna ta biyu sun ce ‘ya'yan Allah mata ne ba maza ba ne. Ɓarna ta uku sun ce mala'iku mata ne. Ɓarna ta huɗu kuma suna bauta wa mala'iku, suna bautan mala'iku. To shine a nan mala'ikun suke raddi, suke gaya maza su ma wa ma minna, babu wani daga cikin mu, illa lahu maqamun, face yana da wani matsayin sa ma'lumun sananne, bai isa ya ƙetare ba. Ma'ana mu ma bayin Allah ne, akwai ayyukan da aka samu muke ba mu isa mu ƙetare wannan aikin ba. Kamar yadda Ubangiji ta yake cewa ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Mala'ikun da suke bautawa din, Ubangiji ta'ala ya ce su ma bautan Allah suke, suna neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala, suna tamani rahmar Allah, suna tsoron azabar Allah. Su ma bayin Allah ne, bautan Allah suke yi. Kuma kowa da irin assignment ɗin da aka bashi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa sabawa Allah a umarnin da ya ba su, suna aikata duk abin da Allah ya ce su yi. Akwai mai kaiwa manzanni wahayi, shine mala'ika Jibrilu. Shi aikinsa kai wahayi, shine jakada tsakanin Allah da manzanninsa. To wani lokacin zai kai wahayin, akwai mala'ikun da suke riƙa shi, kamar da aka zo saukar da suratul Fatiha da rikiyar mala'iku da wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alkur'ani. Wannan aikinsa kenan, shi kula da wahayi, kula da wahayi, kai wa manzanni saƙonni. Akwai mala'ika Mika'ilu mai kula da tsirrai da ruwan sama. Za a yi hadiri a wuri kaza, ya kora hadirin nan a can kaza, za ku je ku saukar da ruwa. Tsiro ya tsiro a can, can ya tsiro. Shine mai kula da wannan. Allah ne mai yin abun, amma shi yake kula da abun. Aikinsa kenan shi kuma. Akwai mala'ika Israfil mai busan ƙaho, shi kawai ya sa ƙahon a bakinsa yanzu haka yana jiran a bashi izini ya fura kawai duniyar ta tashi. Shine aikinsa. Manzo sun ce ya riga ya sa ƙahon a bakinsa, zai busa guza uku: busan razana, busan mutuwa, busan tashi. Yana nan yana jiran lokacin. Akwai mala'ika mai gadin aljanna, Ridwan. Akwai mala'ika mai gadin wuta, Mika'ilu. Dukkaninsu suna da mataimaka kuma wanda suke gadin tare da su. Masu gadin wuta su ne zabaniyawa, mala'iku masu ƙarfi, wanda Abu Jahal yana yi wa manzo sama barazana, yana cewa wai ba wanda ya fi shi yawan jama'a a Makka, sai ya gayyato su sun zo sun halaka manzo Allah sallallahu alaihi. Shine Allah ta'ala ya ce falyada unadiya sanada uzzabaniya. Ya je ya kira jama'an nasa, mu ko za mu kira zabaniyawa, mala'ikun wuta, masu gadin wuta, masu ƙarfi, su zo su gama da shi.
Abdullahi bin Abbas ya ce da ya kira wa'innan zaba ma abin nan abokanin nasa ko jama'ar tasa, da zabaniyawa sun zo take sun gama da shi kawai. Akwai mala'iku masu kula da ayyukan bayin Allah, suna rubuta kyawun ayyuka da munana, ɗaya na dama, ɗaya na hagu. Akwai sahibul yamin da sahibul shimal. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai masu kula da shi gaba da bayansa, masu gadin ɗan adam, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi, suna kula da kai. Mala'iku suna canjin aiki da rana da la'asar, na dare su zo na wanda suka yi ni su tafi, da asuba na dare su tafi, wanda za su yi ni kuma su zo. Inna lil abin nan yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari. Saboda haka akwai mala'iku da suke bibiyan ku, shine idh yatalaqqa al mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Saboda haka suna haɗuwa su yi canjin aiki. Akwai mala'iku masu tambayan kabari, Munkar da Nakir, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, waye annabinka, me addininka, waye annabi, waye Ubangijinka, abun bautanka. Akwai mala'iku masu ɗauke da al'arshi, suna riƙe da al'arshi. Ranar alkiyama su takwas ne, yanzu ba a san iyakacin su ba. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Ranar alkiyama su takwas, yanzu ko ba mu san adadin su. So mala'iku suna nan, kowa da irin aikin da yake yi, kowa da irin aikinsa. Shine wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa yana da matsayinsa sananne, bai zai ƙetare ba, aikin da aka sa shi shi zai yi. Sai dai sun yi tarayya wajen yin ibada, kuma dukkaninsu masu ibada ne. Kamar yadda Allah ta ce wa inna lanahnu safun, suka ce mu ne masu yin sahu sahu saboda ibada, sahu sahu na sallah, sahu sahu na ibada, na zikirin Allah. Suna nan, kowane mala'ika yana ibada. Manzala sama ya ce addati sama'u fa huqqa laha an ta'idda ma fiha mawdi'u arba'i asabi'in illa wa fihi malakun sajid. Sama ta yi ƙara, ya kamata ta yi ƙara. Manzon sama ya ce ba inda zaka sa yatsunka guda huɗu face akwai mala'ika yana sujjada a wajen. Wata riwayan sajidan aw rakiyan, ko yana ruku ko yana sujjada. Sama ta cika da mala'iku masu ibada har ƙara take yi. Kai don baka bauta Allah ba kai shirme. Allah yana da masu bauta masa, ba sa yankewa kuma kullum cikin ibadan. Sannan ya ce wa inna ne wa inna lanahnu musabbihun, wa inna lanahnu musabbihun. Sannan kuma mu ne masu yin tasbihi, mu ne masu tasbihi, in ji mala'iku, in ji mala'ika Jibrilu ya ce mu ne masu yin tasbihi. Kuma Allah ta'ala ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da rana ba sa yankewa. Suna subhanallah subhanallah wa bihamdihi dare da rana ba sa yankewa. Kai tasbihin ka kila a yini bai wuce kai 100 ba ko 500 ko 1000 ba, wani ma an bincika ko 10 baya iya yi. To Allah ta'ala yana da mala'iku masu tasbihi wanda tasbihin baya yankewa dare da rana. Shi yasa in kai girman kai kace ba za ka bauta Allah ba, Allah ta'ala sai ce maka yana da waɗanda ba su da girman kai suna masa tasbihi, suna bauta masa, su ne mala'iku, ba sa yankewa, kuma su ne sojojin Ubangiji ta'ala. An halicce su ne don ibada kawai. Shi yasa su ba maganar shiga wuta kwata-kwata, wuta ba a yi ta don su ba, ba maganar shiga wuta. Ubangiji ta'ala ce wa in kanu la yaqulun.
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون.
Ubangiji ta'ala ce wa in kanu la yaqulun, tabbas fada can a baya sun kasance suna faɗa su kafiran kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci akwai addinin Yahudu, akwai addinin Nasara, akwai Attaura, akwai Injila. Sun kasance wallahi suna faɗa law anna indana zikiran, suka ce da muna da wani littafi min al-awwalina, kamar yadda aka saukar da wani farko littafi, mu ma a ce daga sama ga wani littafi da aka saukar mana yana mana wa'azi, la kunna ibadallahi al-mukhlasin, suka ce da mun zama bayin Allah tsarkakakku wanda ba sa sabawa Allah. Suka ce da su ma za a saukar musu da littafi kamar yadda aka saukarwa da Yahudu at-Taura, kamar yadda aka saukarwa Nasara Injila, Suka ce da za su yi imani sai sun fi Yahudu da Nasara kyawun addini, za su yi riko da littafinsu mai musu wa'azi. Shi yasa aka ambace shi zikiran. Da suna da littafi mai musu gargaɗi, da za su yi aiki da shi fiye da Yahudu da Nasara. To sai Allah ta'ala ya aiko musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani wanda ya fi attaura, ya fi injila, kuma da yarensu da suke ji, da Larabci. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Malaka Jibril ya saukar manzo sama shi da harshen Larabci, magana ce ta Allah, yanda za su karanta su fahimta, in an karanta musu su gane. Kuma annabin Balarabe wanda za su iya zama su tattauna da shi, su tambaye shi duk tambayan da suke so ya ba su amsa. Kaga ba wani matsala a ciki. To sai aka saukar da littafin, amma fa kafaru bihi, suka kafurce wa littafin, suka ce ba su imani da Alqur'ani ba, suka ce tatsuniya ne, suka ce waƙa ne, suka ce bokanci ne, suka ce sihiri ne, suka ce ƙarya ne. Allah ta'ala ce fa sawfa ya'lamun, da sannu da su san mummunan sakamako na wa'innan maganganun da suke da kuma kafurcin da suka yi. Akwai sakamako yana zuwa. Allah subhanahu wataala zai ɗanɗana musu kutsansu, za a saukar musu da azaba a nan duniya da kuma lahira. Za a kama su a nan a wajen yaƙi, a kakkashe su, a ɗora musu cututtuka, sannan kuma sun je lahira Allah ya sa su a wutar jahannama. Ga Ƙur'anin ya zo amma sun masa tawaye saboda bai dace da son zuciyansu ba. Sai Allah ta'ala ya ce:
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون.
Ubangiji ta'ala ya ce walaƙad sabaqat kalimatuna, haƙiƙa kalmar mu ta rigaya, ƙaddarar mu ta rigaya, li ibadina mursalin, ga bayinmu waɗanda muka aiko manzanni. Ga kalmar nan, innahum lahumul mansurun, lalle tabbasu ne abun bawa nasara akan maƙiyansu. Allah ya riga ya kaddara tuntunin kalmar ta gabata. Duk inda aka gwabza tsakanin manzannin Allah da abokanin gaban Allah, abokanin gaban su maƙiya Allah kafurai, to a ƙarshe da ka samu manzannin su suke yin nasara. Ya ce wa inna jundana, tabbas sojojinmu, rundunanmu, lahumul ghalibun, su ne marinjaya, su ne masu riƙo da addinin Allah. Manzanni da mabiya manzanni su ne suke yin rinjaye. Allah ta riga kaddara wannan. Idan ka ga cewa kafirai sun ci galba akan musulmi, to musulman ne ba su riƙe addinin ba. Amma in dai sun riƙe addinin su gamgam, to wallahi Allah ya ɗau alƙawari zai taimake su. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da dugaduganku, ya tabbatar da dugaduganku, ba za ku gudu ba. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara, ya ce sai na yi rinjaye ni da manzannina. Allah mai ƙarfi ne, gagarau ne, ba abin da ke gagaransa. In ka ga ba a yi rinjayen ba, ku ne kuka samu matsala, ta wurin ku ne. Amma kun riƙe addinin kuka dogara ga Allah, Ubangiji ta'ala zai taimake ku. Allah ya riga ya rubuta wannan, rundunansa su ne masu rinjaye. Amma an rinjaye su a can, matsalansu ne. Da aka je yaƙin Uhudu aka rinjaye su, ai sun saba wa manzon Allah ya sama ga ya ce kar ku bar wannan wurin, sai suka bari, suka je kwasan ganima, sai suka samu matsala. To umarni ƙwaya ɗaya da sabon maza suma suka saba na manzon Allah sallama a yaƙin Uhud yasa suka samu matsala. To mu yanzu umarni nawa muke sabawa na manzon Allah sallama, ta ya za mu yi nasara? Ba zai yi ba. Sabon Allah ya yi yawa, addinin ma an riƙe shi ko oho ne galibi, ba a riƙe shi yadda ya kamata ma. To ina za ka ci nasara kan abokin gabanka? Dama ai addinin ne zai sa ya ji tsoronka. In kana riƙe da addininka za ka zama abun tsoro a wajensa. To sai ga addininka ma baka damu da shi ba, shikenan ya ɗauke ka ba komai ba. Idan duniya ne kake so, shikenan kun zama daidai tare da shi, kila ma ya fi ka samun abun duniyan ko ya fi ka wayewar duniyan. Saboda haka kaga sai ka zama makaskanci. Duk mutumin da ya riƙe Allah ya ji tsoron Allah, Allah zai sa kowane abu ya dinga jin tsoronsa.
Kowane abu mara gaskiya zai ji tsoronka, ko a cikin musulmi mara gaskiya tsoronka yake ji, ballantana kafuri, ina Allah zai bashi dama. To amma sakacin ne. Amma Allah ka riga ɗau alkawari zai taimaki manzanninsa, zai taimaki mumine kuma zai ba su nasara matuƙar sun riƙe addini. Ubangiji ta ya ce fatawalla anhum.
فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Ubangiji ta'ala ya ce fatawalla anhum, ka kau da kai ka ƙyale su, duk kafircin su je su yi tai, kar ka daga hankalinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da za su faɗa su je su faɗa, hatta hin, har zuwa wani ɗan lokaci. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ran da ido zai rena fata, akwai ran da azaba za ta sauka musu su gane kuskurensu. Kar ka damu, kar ka ɗaga hankalinka. Wa absirhum, ka kalle su ran da azaba za ta saukar musu, fa sawfa yubsirun, su ma da sannu za su kalli wannan azaban, za su shiga cikin wahala. Da aka je yaƙin Badar, Allah ta'ala mala'iku ya turo suka zo suka taimaki manzo Allah sallallahu suka dinga sare kan kafurin kawai, suna sare su, suna kada su a ƙasa. Sun ga mala'ikun sun ka shiga wani hali, suka shiga bala'i da masifa. Irin su Alwalidu bin Gira kuma cututtuka Allah ya dinga tsoro musu kawai suna halaka. Kafin kuma a je na lahira kuma yana nan yana jiransu kuma. Wannan na duniyan so min taɓi ne tunda babu imani. To shine Allah ta'ala ya ce kar ka ɗaga hankalinka don ba su yi imani ba, fatawalla anhum, ka kauda kai gabarin su, hatta hin, har zuwa lokacin da za su ga wahala, su ga azaba, su shiga uku. Wa absirhum, ka kalle su a wannan lokacin, ka duba irin halin da za su shiga na azaba, fa sawfa yubsirun, su ma za su kalli wannan azaban kuma za su faɗa a cikinta. Allah ba ƙyale su zai ba, inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akazahu lam yuflitu. Allah yakan saurara wa kafurai da azzalumai, amma ran da ya kama su ba za su kubuce masa ba. Ubangiji ta'ala ya ce afa bi azabina yasta'jilun, yanzu suna neman gaggauto azaban mu ne, suna cewa wai su sun gaji da ganin ana cewa azaba azaba, su sun gaji har yanzu ba su ga azaban ba. Don haka suke faɗa, suna cewa rabbana ajil lana qittana qabla yawmil hisab, suna cewa ya Allah ka gaggauto mana da azaban, in ji su, tun a nan duniya kafin ranar hisabi, wai kafin a je lahiran azabar tun a nan duniya don Allah a musu ita inda gaske ne. Haka suke wannan izgilanci, suna cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Suna cewa ya Allah in wannan shine, in abin da manzo in abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, kamar da ruwan duwatsu daga sama, ko kuma ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, in ji su. Wai Allah ya musu ruwan duwatsu maimakon ruwan sama, ai ruwan duwatsu, kaga dole kuwa zai halaka kenan. To inda gaske ne Muhammadu Allah ne ya aiko shi, saƙon da manzo sama zo da shi gaskiya ne, to a musu ruwan duwatsu kawai, ko a zo musu da wata kalan azaba, kamar a ce a musu ruwan wuta, ko kuma ruwa zo ya kwashe su gaba ɗaya je ya halaka su. Wai a musu wannan inda gaske ne, amma Allah ta'ala ya ƙyale su har sai zuwa wani lokaci kafin aka halakar da su. Yasa Allah yana saurara mutum yayi duk abin da ya ga dama, duk shekiyancin sa, amma dai ba zai kai labari ba, ba zai kai labari. Shi yasa duk yan ta'addan nan su ci kasuwansu, lokacin su ne su ci kasuwa, amma akwai ran da za su zama tarihi babu su. Komin zaluncinka, komin nuna isanka, komin alfaharinka, wallahi wata ran za a ga bayanka. Allah yana saurara maka ne, amma a ƙarshe kuma Allah zai gama da kai. Sai an ci galba a kanka, sai ka zama tarihi, ko ka zo ka kashe kanka ma da kanka kawai, ka halaka kanka. Allah ta'ala yana yin talala ne, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Talala nake musu ta inda ba sa tamani. Azabar Allah mai girma ce, zai bullo maka ta inda baka tamani, ka ci gaba da yi. Amma baka isa ka kubucewa Allah ba, baka isa ka gajiyar da Ubangiji ta'ala ba, ko ka gagari Allah ba. Allah azizun ne, gagaro ne, ba abin da ke gagaransa, ko marinjayi ne a cikin al'amarinsa. Wallahu ghalibun ala amrihi, Allah mai rinjaye ne kan al'amarinsa. Ubangiji ta'ala ce fa iza nazala bi sahatihim, idan azaban ya sauka a farfajiyansu, fasa sabahul munzarin, Asuba ɗin abun yi wa gargaɗi yayi muni, ran da aka afko musu da azaba aka saukar musu da ita, to wannan fa asuba ɗin su ta yi muni. Tir da asuba ɗin su ba za ta zama ta gari ba, dan Allah ta'ala zai halakar da su gaba ɗayan su ne kawai. So su saurara, lokacin na zuwa. Wa tawalla anhum.
وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ubangiji ta ce wa tawalla anhum, kau da kai ga barinsu, hatta hin, har zuwa wani lokaci Allah zai maka maganin su. Allah ya sake maimaita wannan maganan don ya ba manzon Allah sa sama haƙuri kar ya ɗaga hankalinsa. Wa absir, ka kalle su lokacin da azaba za ta saukar musu, fa sawfa yubsirun, da sannu su ma za su gani. Allah ba ƙyale su zai yi ba, zai kama su. Subhana rabbika, tsarki ya tabbatan ma Ubangijinka, rabbil izzati, Ubangijin buwaya, amma ya sifun, gabarin abin da suke siffanta shi da shi. Sun ce Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, Allah yana da abokin tarayya. Ubangiji ta'ala ce ya tsarkaka gabarin wannan. Ta'ala Allahu amma ya ƙulul mushrikuna uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka daga abin da mushrikan nan suke faɗa, ɗaukaka mai girma. Shine ma'anan subhana rabbika, tsarki ya tabbatar ma Ubangijinka, yani tanazzaha an jami'in naqais, ya tsarkaka daga dukkan wani tawaya. Allah ta'ala ba a siffanta shi da tawaya, Allah kamili ne. Kuma rabbil izzati ne, ubangijin buwaya ne, ma'ana ba abin da ke gagaransa, shine gagarau, ba abin da yake gagaransa. Fir'auna bai gagari Allah ba. To akwai wani yanzu wanda yake da ɗagawa, yake da ƙarfi irin Fir'auna? To Fir'auna ya shiga uku, ya halaka, har sai da ya nemi Allah ya cece shi, har sai da ya dinga wayo Allah ya musulunta. Allah ta'ala bai karɓi imaninsa ba. To Allah shine rabbul izza, ubangijin buwaya, ba mai gagaransa, shi gagarau ne. Saboda haka duk abin da ake faɗa a danganta Allah wanda bai dace da shi ba, Allah ya tsarkaka gabarin wannan. Allah subuhun ne quddusun rabbul mala'ikati wa ruhi, mai tsarkaka ne daga dukkan wani tawaya. Duk wani abin da bai dace ba, Allah ba za a danganta masa ba. Sai ya ce wa salamun alal mursalin, wa salamun, kuɓuta, alal mursalin, ya tabbatar wa manzanninsa, su ma manzannin sun kuɓuta daga irin wa'innan abubuwan, ba sa danganta wa Allah abin da bai dace da shi ba. Manzanni ba sa yin haka, kubutattu ne daga duk abin da mushrikai suke faɗa. Allah ya tsarkake kansa kuma ya kuɓutar da mala'iku, abin da manzanninsa. Duk abin da suke faɗa daidai ne. Abin da ake danganta musu na ƙazanta, maƙaryaci ne, mai taɓin kai ne, mawaƙi ne, boka ne, matsafi ne, duk manzannin Allah ba su siffantu da wannan ba. Wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga manzanni. Allah ya kuɓutar da su daga dukkan wani tawaya ko na ƙasa wanda mushrikai suke danganta musu. Wa salamun alal mursalin, gaisuwa daga wajen Ubangiji ta'ala ta tabbata ga manzanni. Wato kamar Allah ta'ala da ya tsarkake kansa, ya ce bai siffantu da duk abin da ake siffanta masa nan ba. To dama ko mala'iku sun yi gugurmuya da kafuran nan, sun ce sam Allah bai da abokin tarayya, bai da ɗa, bai haifa ba, ba haife shi ba. Duk abin da suke gaya wa Allah na zagi, na baƙaƙen maganganu, na tawaya, manzanni suna korewa. To sai Allah ta'ala ya gaishe su, wa salamu alal mursalin, gaisuwa ga manzanni na. Kamar Allah ta'ala yana cewa gaishe ku manzanni na, kun yi daidai, abin da kuke faɗa daidai ne, kun yi iya ƙoƙarin ku wajen tsarkake ni. Haka yi wajaba dukkanin mu tsarkake Ubangiji subhanahu wataala. Kar ka yadda a dangantawa Allah abin da bai dace da shi ba. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ta'ala ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wato dukkan siffofi na yabo sun tabbata ga Ubangiji ta'ala. Allah ya ce tsarkakekke ne daga duk wata siffa ta tawaya, ko manzannin Allah ma sun tsarkake shi, kuma sun yi raddi ga waɗanda suke danganta masa siffa ta tawaya. Allah ta'ala ya jinjina musu, sai kuma ya tabbatar wa kansa dukkan siffa ta kamala, shine walhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Alhamdu shine alwasfu bil jamil, jami'ul mahamid, duk wani siffa na yabo ya tabbata ga Ubangiji ta'ala rabbil alamin, shine ubangijin talikai.
Mahalicin duk wani abu abun halitta, sammai da kasai da mutane da aljani da mala'iku da ruwa da tsirrai, komi Allah ta'ala ne ya halicce shi. A sai ya cancanta a bauta masa shi kadai, a girmama shi, a daraja shi hakikanin girmamawa. Allah ta'ala mabuwayi ne, Allah mai daraja ne, Allah shine mafifici, Allah shine maɗaukaki, shine mafi girma akan kowane irin abu. Jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'uhu. Allah girmansa ta ɗaukaka, ya tsarkaka daga barin duk wani abun tawaya. Shine kawai ya cancanci a bauta masa, shine mai aikata duk abun da ya ga dama, shine mai iko akan komai. Ubangiji ta ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.